Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai, Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi na yau ranar Laraba 11 ga watan Oktoba. A babin rahotanni za a ji cewa wata kotun soja a Najeriya ta yanke ma wani babban janar na soja hukuncin ɗaurin shekaru 7 baya ga biyan wani ɗanbun kuɗi. To amma wani lauya ya ce da sauran turanci.
To yanzu wannan hukunci suka yanke masa bai zama hukunci ba, ma'ana sai confirming authority ta tabbatar da hukuncin ya zauna, shine ya zama hukunci. Da lokuta da dama sukan canza su kawo sassauci, wani lokaci kuma sukan yanda suka.
Kamar kowane hantsin ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin ciwon ya mace wanda Aisha Mu'azu ke gabatarwa, inda yau shirin zai mai da hankali kan irin rawar da kyakkyawar mu'amala da amana ke takawa wajen kare mutuncin al'umma. Za kuma a ji sharhin jaridun Kamaru, amma yanzu a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa ta sake karɓar ikon iyakarta da Gaza, kuma tana shirin kai farmaki ta ƙasa kan yankin da Hamas ke iko da shi, zirin da ke da yawan jama'a da ke kusa da tekun Baharum. Ko da yake sojojin Isra'ila da 'yan bindigar sun yi wa juna lugudan wuta na sa'o'i da hare-haren makamai masu linzami. Kwanaki 4 bayan da ƙungiyar Hamas ta gigita Isra'ila da hare-haren makamai masu linzami da ke ta shingen iyaka, Brigadier General Dan Goldfuss na bataliyar sojin Isra'ila ta 98 ta masu amfani da lema ya ce, a yanzu haka sojoji na kai hare-hare domin canza abin da ke faruwa a Gaza don hana irin wannan abu sake faruwa. Duk da cewa babu tabbas kan harin da za a kai ta ƙasa, jami'an Isra'ila, ciki har da Firaminista Benjamin Netanyahu, sun nuna cewa akwai yiwuwar hakan. Isra'ila ta kira dakarun ko ta kwana 60,000, inda ta ƙara da 300,000 da aka riga aka gayyata domin yaƙi a mafi girman rikicin ƙasar Yahudu tun yaƙin Yom Kippur na 1973. Jiya Talata hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta yi kira da kafa hanyoyin jin kai a zirin Gaza, sannan ta yi kira da a bada kariya ga ma'aikatanta da taimako masu muhimmanci. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar WFP ta ce ta kaddamar da wani aikin gaggawa na samar da agajin abinci ga mutane fiye da 800,000 a Gaza da yammacin kogin Jordan, waɗanda ba su da abinci, ruwan sha da kayan masarufi. Hukumar abincin ta ce ta raba kayayyakin abinci ga mutane 73,000 da suke cikin matsugunan 'yan gudun hijira a Gaza. Hukumar WFP ta ce ta damu da samun abinci a shagunan yankin yayin da kayan abinci suka fara karewa bayan da Isra'ila ta ayyana mamaye yankin Falasɗinawa gaba ɗaya a ranar Litinin. Isra'ila ta ce tana ɗaukar matakin ne a matsayin martani ga munanan hare-haren Hamas na ranar Asabar. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. A hukumance Amurka ta ayyana kwacen mulkin da sojojin Nijar suka yi a matsayin juyin mulki, matakin da ya takaita taimakon sojin Amurka da kuma haɗa kai da ƙasar, wanda ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta kira babbar abokiyar yaƙi da ta'addanci a yankin. Wani babban jami'in gwamnatin Biden ya ce da manema labarai a jiya Talata cewa muna ɗaukar wannan mataki ne saboda a cikin watanni 2 da suka wuce mun karar da duk wasu hanyoyi da ake da su na kare kundin tsarin mulki a Nijar. Jami'in ya ce Amurka ta buƙaci shugabannin sojojin da suka tsige shugaban ƙasar da ƙarfin tsiya daga mulki da su maido da farar hula da gwamnatin dimokuraɗiyya cikin kwanaki 90 zuwa 120 kamar da kundin tsarin mulkin Nijar ya tanada, amma jami'an sojin ba su bi waɗannan ƙa'idojin tsarin mulki ba. Jami'in ya ƙara da cewa a gaskiya ma sun gaya mana cewa sun zaɓi soke kundin tsarin mulkin, kuma yanzu suna kan aiwatar da wani sabo da ba a da tabbas kan lokacin kammala shi. A wannan lokaci, Amurka ba ta da wata alama akan lokacin da shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki za su saki shugaban ƙasar.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe, kafin mu kawo muku kashi na biyu na labaran duniya.
Bari mu kawo muku rahotonmu wanda zai kai mu Najeriya, inda wata kotun soja ta yanke ma wani babban janar na rundunar sojin ƙasar ɗaurin shekaru 7 saboda laifin sata. Sannan ta umarce shi da ya maido da dalar Amurka sama da miliyan 2 da ƙarin wasu kuɗaɗen kuma sama da naira miliyan 100. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da cikakken rahoton.
The Special Court Martial, relying on Section 174 of the Armed Forces Act, that Major General U.M. Mohammed shall pay back the sum of 1,045,400 United States dollars only to the Nigerian Army.
Alƙalin kotun soji na musamman kenan, Major General James Myam, ke karanto hukuncin da kotun ta yanke wa wani babban general a rundunar sojojin Najeriya mai suna Major General UM Muhammad, wanda zai maido da kuɗi ga rundunar sojin Najeriya har dalar Amurka miliyan 1,045,400. A tuhuma na biyu, laifin na sata ne, kotun ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 5 akan wannan general, sannan zai sake yin aman dalar Amurka 400,800. A tuhuma na uku, wanda shi ɗin ma dai na sata ne, general ɗin an same shi da laifi, kana an yanke mai hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari, sannan zai sake maido da wasu ƙarin kuɗaɗe dalar Amurka 85,400. A tuhuma na huɗu, wanda shi ɗin ma dai na satan ne har yanzu, kotun ta sami janar da laifi, sannan ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 5 har yanzu, kana zai aman dalar Amurka 45,300. A tuhuma na biyar ma dai, kotun ta kuma sake samun sa da laifi, inda nan ma ta ƙara ɗaure shi shekara 5 a gidan yari, sannan zai sake yin aman dalar Amurka 55,500. A tuhuma na shida, shi ma dai na sata ne, General UN Muhammad zai shafi shekaru 5 a gidan yari, kana maido da wasu ƙarin kuɗaɗen dalar Amurka 46,500. Baki ɗaya dai, Major General Muhammad zai maido da zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 2,178,900 da kuma ƙarin wasu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1,000 da miliyan 60.
And are subject to the confirmation of the confirming authority.
To yanzu da kammala yanke wannan hukunci, menene mataki na gaba? Tambayar kenan da na yi wa lauyan tsarin mulki Barista Yakubu Salibawa da ke bibiyar wannan shari'a.
Ita kotun soja ba kamar yanda kotun mu take ba. Wato wannan hukuncin da suka yanke masa, za a ɗauki hukuncin a miƙa ma hukumar soja da ake kira Nigerian Army Council, wanda su ne za su duba hukuncin. Idan za a yi wannan confirming authority din, wato Nigerian Army Council, sukan samu wasu lauyoyi su ƙara bin wannan hukuncin, su ga cewa hukuncin ya yi daidai bisa ga tuhumar da aka yi masa da kuma hukuncin da aka yanke masa. Idan aka yi wannan, to za a miƙa ma wannan Nigerian Army Council. To yanzu wannan hukunci suka yanke masa bai zama hukunci ba, ma'ana sai confirming authority ta tabbatar da hukuncin ya zauna, shine ya zama hukunci. Da lokuta da dama sukan canza su kawo sassauci, wani lokaci kuma sukan yanda suka, kamar yanzu zaman da na yi a wani da na yi a ƙarƙashin Nigerian Air Force, abin da kotun ta yi shine confirming authority suka tabbatar.
Duba da in an haɗa shekarun da aka yanke a gidan yari, shekaru ne na sama da shekara 40, amma yanzu ana maganar shekara 7 zai yi a gidan yarin. Ko me hakan ke nufi?
Yawanci an mai shekara 5 a duka cajin da aka yi masa, count da aka yi masa, an same shi da laifi shekara 5. Akwai wanda aka ba da shekara 2, sai wani aka ba da shekara 7. To yanzu zai zauna shekara 7 nan shine wanda yake yafi kowanne yawa. To zai fara yin su dukansu za su kama har sai ya kai shekara 7, saboda shine ɗaya daga cikin caji da aka yi masa kuma ya fi yawa. To gaba ɗaya zai tafi, shi ake kira concurrently.
To in har Major General UN Muhammad ya gaza maido da kuɗaɗen da aka ce maido da su ga rundunar sojin, to menene abin yi a wannan mataki?
Yanzu an ce mai da dola miliyan 1 da wani abu, dola 400,000 da wani abu, miliyan 500 da wani abu. Kuɗin nan idan za a duba a trillion suke. To kaga idan ya kasa, dan haka zai zaman wakafi ko kuma zai zauna a gidan kurkuku a madadin wa'annan kuɗin.
Barista Yakubu Salibawa, Hassan Maina Kaina, muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, yanzu kuma ga Baban Leda kashi na biyu na labaran duniya.
Adadin mutanen da suka mutu daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da aka yi a Afghanistan a ranar Asabar ya zarce 2,400, Yayin da tawagar masu bincike da aikin ceto suka zakulo wasu gawarwaki daga rugujewar ɗaruruwan gidaje da suka lalace, a cewar jami'an yankin. Shugaban hukumar agaji ta Red Crescent Society ta Afghanistan, Mati'ul Haq Khalis, ya ce har yanzu shahidai na ƙarƙashin ɓaraguzan gini bayan ya ziyarci yankunan da girgizar ƙasar ta shafa a lardin Herat ranar Talata. A wani ƙauye inda girgizar ƙasar ta fi ƙamari, an ba da rahoton cewa an binne gawarwaki 300. Wasu sun yi shahada, wasu sun jikkata, wasu kuma na neman waɗanda suka ɓata. Babu wanda ya samu rauni, in ji Khalis. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ba da rahoton mutuwar mutane 2,445 ya zuwa yanzu, amma ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ba da rahoton adadin waɗanda suka mutu ya kai 1,300 da kuma wasu da suka ɓace. Daga ƙarshe, jiya Talata shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya je birnin Bucharest domin ganawa da takwaransa na Romania Klaus Iohannis, inda suka tattauna kan dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu a daidai lokacin da Rasha ke mamaye Ukraine. Wannan taro dai shine na farko da Zelensky ya ziyarci Romania a hukumance tun bayan mamayar da Rasha ta yi a watan Fabrairun bara. Romania, mamba a Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO, ta kasance mai goyon bayan yunkurin yaƙin Ukraine, tare da shugaba Iohannis ya bayyana cewa ƙasarsa ta mai da hankali kan taimakawa Ukraine yin galaba a yaƙin. Zelensky ya nanata daɗaɗɗiyar dangantakar ƙasashen biyu tare da godewa Romania kan ci gaba da ba da tallafin soji da na jin ƙai. Zelensky ya bayyana a shafinsa na sada zumunta na X, wanda aka fi sani da a da da Twitter, cewa alaƙar ƙasashen biyu na da matuƙar muhimmanci ga kwanciyar hankali a Turai.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kafin mu ci gaba, a ɗan shakata da wannan.
A Sudan nake, a Najeriya nake, a Khartoum nake garin sarki, ban mance da ku ba Hausawa, ban mance da ku ba Hausawa. Ina gaida ku Hausawa daga nan Sudan har Kano. Daga can Kano har Asmara, daga Asmara har ko'ina. Mafarki nake ni kullum na je ziyara gurin 'yan uwa, sun karɓe ni da hannu biyu, da yaddar Allah gani nan zuwa, da yaddar Allah gani nan zuwa. Yaushe zan je ni Najeriya, yaushe zan je ni Kano, yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Ban hawa ni jirgin ruwa kuma ban hawa ni jirgin sama, da mota ta zana zo ne, kyakkyawan motar yayi. Da mota ta zana zo ne, kyakkyawan motar yayi. Ban shan fura ban cin goro, kumin gawa kumin shayi. Ban shan fura ban cin goro, kumin gawa kumin shayi shayi.
Husainu Asmarawi soyayya tsaf ita ta.
Yanzu kuma ga Aisha Mu'azu da shiri na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da wannan lokaci kuma barka da kasancewa tare da ni Aisha Mu'azu a cikin shirin ciwon ya mace daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Ya iya yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin ciwon ya mace da ya gabata. Akalar shirin ta karkata kan halin matsin rayuwar da al'ummar Najeriya ta tsinci kanta a ciki, musamman ma mata, bayan da gwamnatin ƙasar ta janye tallafin man fetur, inda zauren ya karɓi bakuncin Malama Zainab Muhammad Bature, 'yar kasuwa kuma 'yar siyasa, da kuma Malama Aisha Ɗanlami daga jihar Kano. Lokaci ya cin mana a daidai sa'ilin da Malama Aisha take cewa.
Ko fita kai ka je tasha inda ake sauke kaya, za ka yi kwadago ka ɗauki kaya ko 500 ka tsira da shi, ‘ya'yanka ba su kwana da yunwa ba. Ina ganin wannan ba mafita ba ne da muke tsintan kanmu.
A yau kuma, wace irin rawa kyakkyawar mu'amala, amana da tausayi tsakanin maƙota da daɗaɗɗar al'adar Hausawa na zumunci zai iya takawa don tabbatar da kare mutuncin al'umma? Sai a biyo mu domin samun ƙarin bayani a cikin shirin ciwon ya mace. Na dawo gare ki, Malama Fatima.
Maganar gaskiya, mata suna cikin kuncin rayuwa, kuma wannan abin ya ƙara wa mata da yawa sun ƙara fita bara. Idan mace ga ta nan ta kamar ta fi ƙarfin komai, amma sai ki ganta da niƙab bara take yi, ba don komai ba, domin ta samu abin da za ta ci.
Mata sun tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali wanda ake cewa suna fita su je su taimaka wa mazansu, ko kuma mazan ma su sahale musu su fita su je su nemo musu yadda za su yi su ci da su.
Idan har an kai rayuwa da duk kishin ɗa namiji akan matar shi, yar shi ko kuma ƙanwar shi, amma har zai iya rufe ido ya ce matar shi ta fita ta je ta samo abin da za su ci, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda namiji dai da muka sani, mun san namiji da kishi. To amma ni abin da nake gani kan ba mafita ba ce ba. Kuma duk namijin dama da zai iya tura matar shi ya je ya ce ta je ko wani hanyar banza ta bi ta yi domin ta samo abin da za su ci. To maganar gaskiya, dama zuciyar shi a mace take. Dama can ko babu irin wannan yanayi na kuncin rayuwa, ba namiji ba ne ba shi. Dama can maybe ɗaukan nauyin shi ake yi, kuma yanzu da abubuwa suka je suka yi wahala, zai iya ba ta dama ta je duk abin da za ta yi ta je ta yi domin ta kawo musu su ci abinci. Shi ne isa ba zai fita ya je ya yi abin da zai iya kawo musu ba? Shi ba namiji ba ne ba? Ba zai iya zuwa kasuwa ya ɗau dako ba, sai dai ya sa baiwar Allah ta je ta saɓa da igiyar auren ta uku a kanta.
Malama Aisha, ba kya gani su ma suna da laifi ba su taimaka mata kawai ba, tunda sun san cewa mai yiwuwa wahalar ta abinci ce?
Ai wanda ma ni nake ganin laifin su har ga Allah, za ki ga a kwanakin nan a nan Kano inda nake. Yana sun ji labarin abubuwa makamancin haka da suka faru, maƙoci ba zai taimaki maƙocinsa ba har sai abin ya kai ga mutuwa. Kwanakin baya a nan a Jos abin nan ya faru ba da jimawa ba. Maƙota su ba za su taimaka ba, kuma sun san halin da maƙocin su ke ciki. Za ki ga ƙarshe maman ta ringa dafa ruwan zafi tana ba yaran. Ƙarshe kusan duk ƴaƴanta sai da ta rasa su akan yunwa. A nan kwanakin baya Kano wata yarinya ta ringa azumi saboda yunwa. Babu abin buɗe baki, babu abin sahur. To daga ƙarshe yunwan ya ci ƙarfin ta, sai wata rasa ranta, sai da ta rasu. Da mahaifin ke faɗa, maƙota suka zo suna taimakon su. Ihu bayan hari kenan.
Malama Fatima? Ina yi wa wannan abu kallo ta fuskoki biyu zuwa uku. Na farko, addini ya yi mana shimfiɗa na cewa baya cikin ma imani a ce kai kana da shi ɗan uwanka ya kwana da yunwa.
Wa'yansu suna gani cewa barin ma ɗan makocinka ya kasance cikin wani hali na rashin walwalar rayuwa, kai kuma kana cikin walwalar rayuwa ko kuma kana da abin da zaka iya ɗan gutsura mishi, yana haifar da rashin tausayi a al'umma. Na biyu kuma zai haifar da ko da ma wannan makocin naka ya ga wani abu zai faru da kai, zai yi halin ko in kula. Na haka.
Shi ma ba zai taimake.
Akwai kuma masu hannu da shuni, sai kuma su mazan da suke baiwa mata kuɗi domin su biya bukatunsu. Menene shawarar ki akan waɗannan?
Ina ganin wannan ba mafita ba ce daga duk namijin da zai yi wannan. Sannan kuma akwai matan da su kuma a karan kansu za ki ji ko su mazajen ba su tura su ba, a ra'ayin kansu za su fita su je domin su je su ciyar da 'ya'yansu. Eh, akwai masu irin wannan, ba wai tona ma mutane asiri ba. Akwai mutanen da ka san ma ba su kai wannan situation ɗin ma da za su kai wannan ba, nan matan auren ne kuma suna fita, za su fita su je su yi aikin alfasha ɗin su zo. To wannan kuma kuɗin za su ga ba zai taɓa amfanar da su ba. Ni kawai abin da na ɗauka suna da interest ne dama, ba wai matsala ba ce ba da takura ta sa su suka yi wannan abin. Kwanaki kamar wata ɗaya ko 3 wani bawan Allah da ƴar shi ta rasu, ƴar shi budurwa ce. A makabartan ya kasa daurewa sai ya sa kuka. Yana kuka yake cewa, "Jama'a, yunwa ce ta kashe min ƴata." Ya ce yunwa ce ta kashe mai ƴar shi saboda sun kai matsayin 40 days a cikin gidansu sau ɗaya suke cin abinci. Sau ɗaya nan da suke cin abinci ba kuma ana ƙoshi ba ne ba. Kawai za a ɗan taɓa ne a haƙura haka.
A dai ɗan sa a bakin salati.
Ɗan tara wani gurin. Ita kuma yarinya tun da ita babba ce, ganin haka ta haƙura ma da abincin, sai ta ɗauki azumi. Kawai sai ta yin azumi. Kuma in ta kai azumin shi ma abin da za a sha ruwa shi ma tashin hankali ne. A ƙarshe dai har yunwa ce dai ta shige ta, ta rashin lafiya, ta je ta haɗu ga yunwa ga bakin irin dai kuma ya sanadiyan ajalinta. Idan da a ce tana da ra'ayi da interest, ai mace ce kuma budurwa ce kuma ta kai munzulin. Ta fita mana ta je ta wannan abu. Amma ba ta da wannan ra'ayin a zuciyarta. Domin abin da na kawo wani kuncin rayuwa baya sa ka ce za ka shiga wani ɗabi'a da ba taka ba sai in dama kana da ra'ayin da za ka yi wannan ɗabi'a.
To Malama Aisha, wani darasi kamar wannan ya kamata mutane su ɗauka daga wannan lamari?
Gaskiya ni a ganina maƙoci ya fara dubawa, ba sai maƙocinka ya zo ya ce maka wani ina cikin hali kaza ba. Ka ringa la'akari da yanayin rayuwarka, ba gulma ba ne ko sa ido, Allah ya ga zuciyanka. Ka taimake shi, amma mun mai da hankalin mu kan abubuwan da bai dace ba. Na biyu, gida bai ƙoshi na mun ciyar da waje, sai ki ga mutum ya shiga yana sadaka a waje ko na ba, alhalin maƙocinsa na nan ya kwana wajen kwana nawa babu abinci. Kuma yana tsoro kar ya fita ya roƙa a ce rashin godiyan Allah ko kwaɗayi ya ga gidan masu kuɗi.
Malama Fatima, bari mu je mahangarki.
Na farko, kafin ma in san zani wannan interview ɗin, kwanaki sai da ranar nan ya zo man kaina. Wani gida na shiga gidan kuma muka yi hira da masu gidan, kuma suke gaya min cewa ana shan wahala. Wato kun san ana shan wahala ma amma kuma ba za ku iya yin komai ba. Wato suna da halin da za su tallafa wa mutane amma kuma ba za su yi ba. Can duniya ce, Malama Aisha, ta zo. Da zumuncin ma za ki ga ɗan ɗakin ku ɗaya, amma za ki ga a ciki akwai wani yana shan wahala, wani kuma yana da arziki kuma ba zai iya tallafawa wanda yake da shi ba.
Marashi. To mai sauraro, a nan ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin ciwon ya mace na wannan makon. Amma zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya raya mu, za mu dawo da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da ma bakin namu Zainab Muhammad Bature da Aisha Ɗanlami Ibrahim, sai wanda ya daidaita mana sauti Solomon Abu. Ni Aisha Mu'azu wacce na shirya kuma na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
A gaishe ki, yanzu kuma ga Awal Garba da sharhin jaridun Kamaru.
Zan fara shirin jaridar namu na wannan makon ne dai da jaridan The Guardian ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da ta bayyana mana cewar a yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru tana ƙoƙarin ganin cewa ta cimma burinta wajen inganta manyan ayyuka a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Sai jaridar Le Messager ta ƙasar Kamaru, an da ita kuma cewa ta yi gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta mai da hankalinta ne wajen inganta manyan hanyoyin ƙasar na yadda za ta kammala gina su wanda aka fara tun shekaru 5 da suka gabata. Shugaban ƙasar Kamaru Musa Paul Biya ya yi ikirarin cewa dole ne ya ga cewa an cimma buri wajen kammala waɗannan manyan ayyukan. Sai kuma jaridar Kalara, an da ita kuma ta ce yanzu dai a can ɓangaren 'yan awaren ƙasar Jamhuriyar Kamaru yanzu dai kuma yana kankama a yayin da ake ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a wannan ɓangaren. Dakarun tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru suna samun nasara akan 'yan aware wanda suke ɗauke da bindiga a wannan ɓangaren. Jaridar Imitation kuma ta ce yanzu dai hankali yana karkata ne kan yadda ɗalibai za su koma makarantunsu bayan sun kwashe kusan watanni 3 suna hutawa. Yanzu iyaye da kuma gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru suna ta fama ne suka cewa sun cimma burinsu wajen tabbatar da komawa yaran makarantun nasu. Za mu kammala shirin jaridar namu na wannan makon ne dai da jaridar Afrique Media, an da ita kuma ta ce a yanzu haka dai shugaba Paul Biya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru yana ƙasashen ƙetare domin neman lafiyarsa. Shugaban wanda yake da sama da shekaru 90 a duniya kuma ya kwashe sama shekaru 40 yana gudanar da mulki a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa ta sake karɓar ikon iyakarta da Gaza, kuma tana shirin kai farmaki ta ƙasa kan yankin da Hamas ke iko da shi, zirin da ke da yawan jama'a da ke kusa da tekun Baharum. Ko da yake sojojin Isra'ila da 'yan bindigar sun yi wa juna lugudan wuta na sa'o'i da hare-haren makamai masu linzami. Jiya Talata hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta yi kira da kafa hanyoyin jin kai a zirin Gaza, sannan ta yi kira da a ba da kariya ga ma'aikatanta da taimako masu muhimmanci. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar WFP ta ce ta kaddamar da wani aikin gaggawa na samar da agajin abinci ga mutane fiye da 800,000 a Gaza da yammacin kogin Jordan, waɗanda ba su da abinci, ruwan sha da kayan masarufi. A hukumance Amurka ta ayyana kwacen mulkin da sojojin Nijar suka yi a matsayin juyin mulki, matakin da ya takaita taimakon sojin Amurka da kuma haɗa kai da ƙasar, wanda ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta kira babbar abokiyar yaƙi da ta'addanci a yankin. Wani babban jami'in gwamnatin Biden ya shaida wa manema labarai a jiya Talata cewa muna ɗaukar wannan mataki ne saboda a cikin watanni 2 da suka wuce mun karar da duk wasu hanyoyi da ake da su na kare kundin tsarin mulki a Nijar. Adadin mutanen da suka mutu daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da aka yi a Afghanistan a ranar Asabar ya zarce 2,400, yayin da tawagar masu bincike da aikin ceto suka zakulo wasu gawarwaki daga rugujewar ɗaruruwan gidaje da suka lalace, a cewar jami'an yankin. Shugaban hukumar agaji ta Red Crescent Society ta Afghanistan, Mati'ul Haq Khalis, ya ce har yanzu shahidai na ƙarƙashin ɓaraguzan gini bayan ya ziyarci yankunan da girgizar ƙasar ta shafa a lardin Herat ranar Talata.
To masu sauraro, nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na hantsi, sai kuma can da la'asar idan Allah ya kai mu, za a ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe wanda ya taya ni gabatarwa, sai mu Solomon Abu da kuma injiniyanmu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.